Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Sultan yake bawa Nihal amsa da cewa, "Eh mana." Buɗe mata hannu Sultan ya yi ta shige jikinsa kamar ya maida ta ciki don murna, ya kusa zama daɗi. To a nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba? Mota suka shige, Sultan ya ja suka bar harabar asibitin ya fara zuwa. Ya ɗauko allurai da magunguna da Nihal za ta buƙata, musamman da ya lura cikin mai sa ta laulayi ne. Cikin mota ya dawo ya samu Nihal ta ɗan kwanta jikin seat, goshinta Sultan ya taɓa zafi rau. Tausayinta ne ya lulluɓe sa, lamsassun idanuwanta Nihal ta buɗe tana sakin murmushi. "Sorry Hayati, me zaki ci?" Cike da shagwaɓa Nihal ta ce, "Tuwon dawa miyar kuka." ‘Yar dariya Sultan ya saki ya ce, "Ina zan samu tuwon dawa cikin daren nan? Na lura bebin nan da rigima ya zo." Mota Sultan ya ja, haka Sultan ya dinga zagaye garin Kano yana neman tuwon dawa. Duk restaurants ɗin da suka je ya ƙare, da ƙyar ya samu aka yi masa kwatancen gidan Jummala mai tuwo. A nan ya samu tuwon shi ma na ƙarshe. Kai tsaye hotel suka wuce, dama Sultan ya yi booking ɗaki kafin su iso. Key room ɗin kawai ya amsa suka shiga. Nihal na shiga ta zauna, Sultan ya zuba mata tuwon ta zauna tana ci tana limshe ido. Sultan na kallon ta yana latsa wayarsa ya ce, "Wannan baby ɗan ƙauye ne, har ya faida man mata 'yar ƙauye." Murguɗa masa baki Nihal ta yi ta ci gaba da cin tuwonta. Sai da ta gama cin tuwon tas sannan ta fara jin tashin zuciya. Da sauri ta miƙe, Sultan ya ce, "Ya dai? Aman ne?" Da gudu ta shige toilet ta kwarara amai, sai dai ba wani mai yawa ba ne. Wanke mata fuska Sultan ya yi, ya ɗauke ta cak ya maido ta ɗaki ya kwantar da ita saman bed. Ya ja mata bargo, ya koma toilet ya gyara wajen, ko da ya fito, Nihal na kwance cikin bargo tana rawar ɗari. Kwalbar maganin ya ɗauka ya sa ya ja sirinji ya zuƙo allura a hankali ya ce, "Tashi na miki allura kin ji? Na san za ki ji daidai, ki daure ki tashi." Kuka Nihal ta sanya masa ta ce, "Ba na son allura, ni dai ka bani magani kawai na sha." "Sorry, na san ba ki so, ba zan miki da zafi ba, a hankali zan miki." Kuka Nihal ta saki tana cewa, "Ni dai ba na so." Numfasawa Sultan yayi yana shafa kumatunta. Riƙe da allura ya ce, "Idan na baki magani yanzu aman shi zaki na sani. Da na miki allura za ki samu sauƙi, fever da ke damunki za ta sauka, amma da dai kin tsaya ko dai baki so ki warke ne?" "Ina so na warke." "Yauwa good girl. Ba zan miki da zafi ba kin ji? A kwancen ma zan miki." Ɗaga kai Nihal ta yi ta koma ta kwanta ta rintsa ido. A hankali Sultan ya mata allura, amma saboda tsabar rigima ta Nihal har da masa kukan shagwaɓa, jikinta kuwa ya yi rau, a haka bacci ya ɗauke ta. Sultan na ganin haka ya ɗebo ruwa a bowl da tawul yana daddanna mata a ko'ina na jikinta. Washe gari, kamar yadda malam ya faɗa, washe gari ya dawo ya ƙara yi wa jakadiya ruƙiyya. Sai dai ta dinga zufa tana girgiza kai yana mata addu'o'i. Yau ce rana ta uku da malam ya dawo. Sanya ya aka ɗauki Dara aka fito da ita falo aka jinginar da ita jikin kujera. Yana kwararo mata Alƙur'ani. Sannan ya bata ruwa addu'a ta sha ya shafe mata jikinta da sauran ruwan. Wata irin atishawa Dara ta saki har sau uku, a hankali ta buɗe idanuwanta tana bin matan falon da kallo. Ɗaya bayan ɗaya kasancewar kowa na gidan na falo, a hankali ta sauke idanuwanta kan Nihal da ke raɓa jikin mom. Hawaye suka silalo wa Haulatu ganin tsantsar kamar Nihal da Hansatu. Sai dai kawai Nihal ta gwadawa Hansatu fari da murjewa kasancewar ita a birni take. Ko ba a faɗa mata ba wannan jinin ta ce, jinin yaya Habu ce. Yanzu ta gane Nihal da wa take mata kama. Alama jakadiya ta yi wa Nihal da hannu ta matso kusa da ita. Kallon kallo aka fara a falo, Nihal da jikinta ya ɗaura idanunta sun yi raurau da hawaye. Alama Sultan ya mata ta je, jiki a mace ta miƙe ta ƙarasa gaban jakadiya. Shafa kumatunta Nihal take tare da fashewa da kuka tana cewa, "Yarinyar da na bari a gida tana da shekara 4 ita ce ta zama haka Nihal." Rungume ta Nihal jakadiya ta yi ta fashe da kuka. Ita ma Nihal ɗin kuka take tana cewa, "Ashe ina da rabon sake sake a cikin idanuwa na Anti Haulatu. Mun yi kewarki anti. Ashe ina da sauran farin ciki a rayuwata." Ɗago da fuskar ta jakadiya ta yi tana murmushi, a hankali ta sakar wa Nihal kiss a goshinta tana goge hawayen idanuwan Nihal.
Nihal ƙara rungume juna suka yi. Cikin murna Jakadiya ta ce, ashe akwai ranar da zan tuna baya, ashe akwai ranar da zan iya tuna ko ni wace ce. Allah na gode maka da ka nuna min irin wannan rana. Tabbas mun ga sauyin rayuwa a cikin zuri'armu. Mun ga ibtila'i mara ƙarewa. Kuka Dara ta saki ta ce, Allah sarki rayuwa. Ina inna, Baffa da Yaya Habu, Yaya Tanimu, kar ki ce mun babu su, su ma sun bi su Yaya Hassan. Ƙwaƙwalwata ba za ta ɗauki rashin ‘yan uwana ba. Kuka Dara take sosai, Nihal na girgiza mata kai. Cikin kuka ta ce, Abba da Umma, rushewa ta yi da wani irin kuka, mutuwar su Umma ta dawo mata sabuwa fil. Wani shiɗewa take, jawo ta Sultan yayi ya rungume tsam dan baya fatan abin da zai samu Nihal da abin da ke cikinta. Dan kukanta ba ƙaramar illa zai iya wa abin da ke cikinta ba. Lallashinta kawai yake, bai damu da mutanen da ke falon ba. Kuka sosai Dara take, cikin kuka ta ce, a ɗaran ɗaurin aure na na bar gidanmu cikin dare, wanda a lokacin jina nake kamar akan ƙaya. Babu abin da na ɗauka daga ni sai kayan jikina. Hatta garin a lokacin baƙinsa nake gani, bana fata na ƙara waiwayar garin. Ko da na fito daga gida, jeji na yanka don kar ma a neme ni a tashan, saboda bana fatan na waiwayo gida. Tafiya kawai nake, ni kaina ban san inda zani ba. Daga wannan lokacin na manta ko ni wace ce. A haka nake tafiya ina wuce ƙauyuka, idan dare ya min na kwana a gonaki, tun da asuba na miƙe na ci gaba da tafiya. Ko abin da zan ci bai dame ni ba, ni dai kawai burina na bar yankin. Dara ta ci gaba da cewa, haka na dinga yanka jeji ina tafiya, idan na ji ƙishin ruwa na tsaya na sha na rafi ko na makiyaya. Ba ni na iso garin Kano ba sai dare. A lokacin Gimbiya da mai martaba sun je rangadi suna dawowa, saboda tsabar galabaitar da na ya sa ko gabana bana gani. Har na haura kan titi motar fadawa ta banke ni. Wannan dalilin ya suka taimake ni suka kai ni asibiti. Bayan na ji sauƙi na warware, suka min tambayar duniyar nan ko ni wace ce, na kasa furta ko da kalma ɗaya, saboda na manta kaina, bana iya tuna komai. Ko sunana bana iya cewa gashi. Ganin haka yasa Gimbiya Nadiya ta tausaya min, ta ɗauke ni muka dawo gida, ta miƙa ni hannun Ammi na ci gaba da yi mata aiki kamar yadda sauran bayi ke yi. Duk sanda na yi yunƙurin tunani mai zurfi game da ni, sai na wuni ina fama da ciwon kai. Wannan dalilin yasa bana yunƙurin tuna ko ni wace ce, Dara ta faɗa tana kuka mai tsuma zuciya. Gaba ɗaya mutanen falon tsit suka yi, Nihal da Dara na ta sheƙa kuka. Dara ta numfasa ta ce, ina Baffa, ina inna, Yaya Habu, Yaya Tanimu? Ko baki faɗa min ba na san mutuwa ta ci gaba da yi mana ɗauki ɗaiɗai kamar fari. Kuka Nihal ta saki tana ƙara sauƙi ajiyar zuciya, idanuwanta sun kumbura ta ce, Allah abin godiya. Duk da bani da wayo a lokacin da kika bar gidan, ina yawan jin labarinki a bakin ummana. Nasawa Nihal ta ce, yau ce da ta dace na fallasa ko ni wace ce. Bayan mijina da ya Ammar babu wanda ya san ko ni wace ce. Ku yafe min akan ƙaryar da na yi muku a farko, ba kuma ya janyo na yi ƙaryar ba sai don gudun abin da zai je ya dawo da kuma fargabar komawa ƙauye. Nan Nihal ta shiga ba ma Dara labarin irin baƙar wahalar da ta sha hannun Gwaggo da Baffa har sanadiyar guduwarta zuwa birni. Ta faɗa tana cewa, Umma, a gaban idanuwana Abba ya rasu mutuwa mai firgitarwa, wanda har yau na kasa daina tuna irin mutuwar da Abba ya yi. Duk sanda na tuna sai na zubar da hawaye. Duk da bani da wayo a lokacin, amma na daɗe ina razana. Tunda Abba ya rasu, rayuwata ta sauya da ni da har Umma. Mun azabta a hannun Gwaggo sai da muka zama marasa gata. Ko abin da za mu ci gagaran mu yake, kullum ni ce yawon talla, ta safe daban ta rana daban, haka ta yamma daban, har Umma ta rasu. Cikin ƙunci da baƙin cikin rayuwa. Nihal ta faɗa tana marayan kuka. Kowa na falon ya zubar da hawaye, jawo ta Sultan yayi jikinsa na lallashinta. Nazli kuwa duk rigimar da suke da Nihal sai da ta tausaya mata. Jikinta ya yi mugun sanyi tana jinjina baƙar wahalar da Nihal ta sha. Numfasawa Dara ta ce, Allah ya ji ƙan magabatanmu, ya ji ƙan yayi da Umma, Allah ya gafarta musu, ya kai haske kabarinsu. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Gaba ɗaya ka amsa da amin. Dara ta ci gaba da cewa, amma dai yaya Tanimu ya cika mugun batulo, mai saka alkhairi da sharri. Bai yi mana amana ba, ya ci amanar yaya Habu, ya tozarta mishi iyali. Bai kyauta ba, ya taka babban kuskure a rayuwa. Malam ne ya yi nisa ya ce, alhamdulillahi ala kulli halin, lafiya ta samu. Allah mun gode maka da ka kawo ƙarshen wannan matsala. A'a malama, bai kamata kina jifar ɗan uwanki da waɗannan kalamai ba. Bai kamata a ga laifin shi ba, tunda idan na fahimci bayanin ku akwai rikitaccen al'amari game da labarin da kuke badawa mai ruɗani. Alamar sa hannu a cikin lamarin naku. Tana yiwuwa musibar da ta faɗa miki ita ce ta faɗa masa, tana yiwuwa shi ma sammu aka yi masa. Kina iya ganin Farraƙu aka masa da iyalansa da ɗan uwan shi. Mai martaba ya ce, wannan gaskiya ne. Ba za a yanke hukunci lokaci ɗaya ba. Waziri ya ce, tabbas. Malam ya ce, yanzu yadda za a yi, ya kamata mu je ƙauyen da su su yi magana ta fahimtar juna su sasanta kansu. Idan al'amarin ya haɗa da jinnu, sai mu yi mishi magani don samun waraka. Ko ya kace ranka ya daɗe? Nisatawa mai martaba ya ce, duk yadda kace malam haka za a yi. Ni dai fata na Nihal ta kasance da ‘'yan uwanta, matsalar da ke tsakaninsu ta warware, ta samu sauyin rayuwa kamar kowa na ɗa mai gata. Idan Allah ya kai mu sai mu shirya mu je Shanono gaba ɗaya. Kowa ya yi na'am da zancen mai martaba, sannan taro ya watse, mazan suka wuce masallaci, mata suka wuce bedroom don ɗaura alwala. Wunin yau zungur Nihal tana maƙale da Dara, kafar Dara kafar Nihal, sai tsiya ake mata kan yadda duk ta bi ta liƙe wa jakadiya, tamkar za a ƙwace mata ita. Daga ita har jakadiyan ba ka gane mai ƙwaƙƙwara, ba ka gane wani kwakwar wani saboda nuna wa juna so da farin ciki da ƙoƙarin faranta wa junansu. Da daddare Nihal ce kwance ta ɗaura kanta saman cinyar Dara tana cin fruit tana zuba mata shagwaɓa, don wannan cikin nata har da shagwaɓa yake sa ta na ƙarfi da yaji. Sannan ya shigo ɗakin cikin fara'a ya zauna cikin ladabi. Dara ta yi yunƙurin gaishe da shi ya ce, haba haba Umma, ko da a can baya ina hana ki, bare kuma yanzu kika zama surukata. Murmusawa Dara ce tana jin daɗin irin girmamawa da Sultan ke nuna mata tun ba yau ba. Ashe da rabon wata rana zai zama surukinta. Ba ta da abin da za ta iya cewa su mai martaba saboda halaccin da suka mata ya kai. Kallon Nihal Sultan ya ce, Hayati, gaba ɗaya yau kin manta da ni. Ko daɗi Umma, ko magani ki na dare baki sha ba. Sunna kai Nihal ce tana kallon Sultan ta ƙasan ido da yake ta faman aika mata da kallo mai cike da tsantsar ƙauna. Dara ce ta ce, dare ma ya riga yayi, ya kamata ku wuce sashen ku. Sai ta samu ta sha magani, yanzun nan ma na gama yi mata mita kan rashin cin abincin da take yi. Gobe da safe ma ci gaba da hirar ɗiyata. Turo baki Nihal tana kallon Sultan kamar ƙaramar yarinya ta ce, ni kam yau tare da Umma zana kwana. Dan zaro ido Sultan yayi yana kallon Nihal da ta yi murmus. Umma ta ce, ba za a yi haka ba, ki lallaɓa mijinki ki bi bayansa. In dai ni ce kullum ina cikin gidan nan, ba guduwa zan yi ba. Kuma yadda kika yi fama da laulayin nan, ai sai likita bokan Turai. Sai da Sultan ya fakaici idanuwan Dara ya yi ma Nihal gwalo yana cewa, faɗa mata dai Umma. Nihal kuwa ta yi kicin kicin da rai, ba yadda ta iya haka ta miƙe ta bar Sultan tana turo baki. Suna fitowa falon Sultan ya ce, fushi ake da ni don na hana a kwana da Umma? Saki ranki, magani zan baki sai ki komo, kin ji Hayati? Sultan ya faɗa yana kashe mata ido cike da zolaya. Inda da kafa Nihal ta tana dukan faffaɗan ƙirjin Sultan cikin sigar shagwaɓa ta ce, ai ka san Umma ba za ta bari ba, shi yasa ka ce haka. Nihal ta faɗa tana ja ma Sultan kumatu. Hannunta ya kama ya saka mata kiss cikin tafin hannunta ya ce, ina son ki ne matata, na yi sa'ar samun ki a matsayin matata. Murmushi ta saki tana wasa da button ɗin rigar ta ce, na fi kowa sa'ar miji, ina matuƙar son kalab. A hankali Sultan ya ɗaura labbansa saman lips ɗin Nihal ya saka mata kiss tare da ɗaukar ta cak suka wuce part nasu. Nihal na ta zuba mishi shagwaɓa. Washe gari da safe bayan kowa ya shirya cikin shigarsa ta alfarma, gaba ɗaya kowa na sanye da alkyabbarsa mai tsadar gaske. Sai dai duk da ta mai martaba ta fi ta kowa tsada. Daga tashi sai ta Sultan. Bayan sun gama breakfast suka ɗunguma gabaki ɗaya suka wuce parking space. Dara da Nazili mota ɗaya suka shiga, sai Mam da Gimbiya Jalila mota guda. Ammi da Adda mota ɗaya, mai martaba da Waziri mota guda. Ammar da Basma ma mota ɗaya, sai Ashad da Malam cikin mota ɗaya. Sauran matan ta fadawa ce. Sultan da abar ƙaunarsa cikin mota suna maƙale da juna a gidan baya. Duk da har a lokacin Nihal bata daina tsinkewa ba, ganin haka ya sanya Sultan ɗaura kan Nihal saman faffaɗan ƙirjinsa. A haka motocin suka tashi zuwa Shanono. Nihal da ke kwance saman faffaɗan ƙirjin Sultan, haniyar mutanen ƙauye ne ya tashe ta daga baccin da ya ɗauke ta. A hankali ta miƙe tana bin garin da kallo ta cikin window. Tunda suka iso jikinta yayi sanyi, tana tuna abubuwan da suka faru a da. Kuma hannunta Sultan ya sakar mata kiss a hannun shi. A hannun murmushi yake Nihal ta sakar masa tana ƙara kallon window. Mai agwaluma da ta hango ne yasa Nihal jiyowa tana cewa, "Love, please a tsaya a siya min agwaluma, ina son sha." Ja mata hanci Sultan yana cewa, wannan cikin naki ya fiye janye janye Hayati. Yanzu kuma daga zuwan magari sai mu fara siyan agwaluma, ko ƙyanƙyami ba kya yi? Ba ta fuska Nihal sai ganin haka yasa Sultan cewa, Bala direba, tsayar da mota ka ƙarasa wajen mai agwaluman can ka siya min Hayati. To Bala ya ce tare da cin barki ya faka mota gefe. Nihal ta washe baki ta ce, wanke Sultan ya zaro a wallet ɗinsa ya miƙa wa Bala, sannan Bala ya fice. Iska mai sanyi Nihal ta furzar tana ci gaba da kallon window. Wata almajira ce ta yi tsaye bakin window tana bara, kasancewar gilas ɗin motar mai duhu ne. Na waje baya ganin na ciki. Ƙwanƙwasa window ɗin tai tana cewa, sadaka saboda Allah ku taimaka.
Kuma Allah ya ƙara muku arziki. Tirtsirin cikinta kawai Nihal take gani, sai muryarta da ke rawa tana cewa, tun daren jiya rabona da abinci, ku taimaka. Ko dan abin da ke ciki na. Tausayinta ne ya kama Nihal, fos ɗinta Nihal ta buɗe ta zaro 1000 ta zama windon ta miƙawa. Ta miƙa lallausan hannunta ta windo ta ce, gashi. Rankwafowa almajira ta yi da niyyar amsa, abinda Nihal ta gani ne ya sa hannunta ɗaukar rawa, tana kallon almajirar, bakinta na rawa, idanuwanta cike da ƙulla, ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sultan da ke zaune ya miƙe ganin Nihal ta buɗe murfin mota da sauri ta fice, shi ma ya buɗe bita. Ja da baya Sara ta yi a razane, hannun Nihal na rawa, hawaye na bin kumatunta, tana barin turtsen cikin Sara da kallo wanda haihuwa yau ko gobe. Sara ma duk sarewa ce tana kallon zuƙeƙiyar gimbiyar da ta fito. Don kwata-kwata bata gane Nihal ba, saboda Nihal ta tashi daga Nihal ɗin da ta sani a baya, wadda da yunwar duniya ta ishe ta. Motocin da ke bayansu ne suka faka lokaci guda suka balle motocin. Ganin Nihal daskare ɗan yatsan tana nuna Sara, hawaye na mata ambaliya. Zagayowa Sultan ya kama Nihal ya jiyo da ta suna fesin juna ya ce, Hayati, me ta miki, me ya haɗa ki da wannan almajira? Mu je kin ji? Sultan ya faɗa zancen yana jan hannunta, yana makawa Sara mugun kallo. Duk a tunanin Sultan mai ya ce don ta fi kama da su. Mutuwar tsaye Nihal ce tana kallon Sara da tsoro ya kama ta lokaci ɗaya. Baiwar Allah, daga bani sadaka sai ki fito kina kuka, wallahi ba abin da na mata ranka ya daɗe. Ka ja matarka ku tafi, bana neman masifa. Masifar da ta dame ni ta min yawa, abin da zan ci nake nema, idan har barar da na yi ya haifar mata da haka. Ku yafe min ranka ya daɗe, Sara ta faɗa za ta juya. Nihal ta ce, Sara, me ya same ki na ganki a cikin wannan halin? Ina Gwaggo da Baffa da ya Mudi kika fito cikin rana da tsohon ciki kina bara?
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.